To kaga sai magana na ƙarshe daga ciki ita ce ruwa.
Na'am.
Ita mata daga cikin abin da ya kai mu ga halin da muke ciki.
To ita kuma kayan waye mana?
Ita kuma rowa kayan mawadata ce.
Wato duk da ga wadatar, ga abin da zaka bayar din, amma ɗauka a bayar din tana zama wahala.
Rowa iri biyu ce, rowa iri biyu ce. Akwai rowa babba, ita ce ta haƙƙin ba da zakka.
Mm. Na'am. Mm.
Akwai kuma rowa ƙarama ta hasada, ta sadaka.
Sadaka, na'am.
Eh, sorry, wannan sadaka muke so.
Mm.
Rowa ƙarama ita ta sadaka.
Na'am.
Sai a ce misali ga in muka duba tarbiyyar da muka samu shi ne za ka in ka fito da safe ka yi ayyukan alheri, ka nemi yadda Allah da wannan ayyukan alheri.
Mm.
Kaga wannan baya cikin ainihin wajibai, amma Allah yana son haka.
Na'am. Mm.
Ramadana ya zo da wajen Ramadana, wani shi bai alheri sai Ramadana. Ba ya ce maka sai da Ramadana Allah yake ansa aikin alheri.
Da a lokacin ake ba da zakka ma malam sun saita zakkar sai lokacin azumi.
Ake ko yaushe zakka in dai lokacin ka yayi, wato haka yau masadi, ran da lokacin watan ka ya zo na zakka ka cire zakka ka ba da haƙƙin Allah.
Ba sai lallai Ramadan ba.
Ba sai Ramadan ba.
Mm.
Ba sai Ramadan ba. Kuma kullum kai aikin alheri Allah zai baka lada. To amma sai ga cewa wasu ba sa aikin alheri daga Ramadan sai Ramadan.
Na'am.
To wannan rashin taimaka ma al'umma, rashin taimaka ma addini, wallahi shi ya jawo halin musibar da ake ciki, ake cikinta a yanzu. Da a ce Allah ya sa mutane suna sadaka, wallahi malam suna taimakekeniya, da duk wani abu ba za a shiga ba.
Mm.
Da yawa akwai wani labari da za mu ba da, ina ganin mun taɓa faɗarsa.
Maganin musu. Mm.
Wani ɗan fashi ne, irin kamar yadda muka yi, ba mamaki yanzu wani yau in ya ji wa'azin mai ce shi daga yau ya bar kidnapping ɗin nan malam, tunda ya ga wani yanzu wata ta ɗaura mage ta mutu, Allah ya sa ta wuta.
Na'am. Allah ya sa, Allah ya sa malam. Ga na'am.
To shi da ya halbe wani fashi mai shi, to shi mai makomarsa?
Da yake kashe mutane. Tunda dai ga sauran lokaci zai iya tuba.
Zai tuba, sai ce to ya tuba.
Mm.
To irin wannan ne ya ce ya tuba, ya bari, ya bari, ɗan fashi ne gagarare.
Na'am.
Da ya ce ya tuba, ya yi nadama, sai ya dawo ya bari, ya dawo yana zaune da iyalinsa.
Mm.
A kwana a tashi dai ɗan abin da ya mallaka yana ci, yana ci, yana ci, sai abin ya ƙare. Kuma ana nan, ana nan sai matar shi sai ta haihu.
Mm. To.
Da ya dubi makwabtansa gida ɗaya, biyu, uku, sai ya nemi alfarma, ya ce da Allah iyalinsa ne suka haihu, wallahi ko da aka haihu babu wani abu a gida na ci da na hidimta ma ita iyali.
Mm. Na'am.
Kowa sai ya kawo mai uzuri da lalura. Su uku nan duk mawadata ne fa makwabtan ba wanda ya taimaka mishi.
Ba wanda ya taimake shi. Mm.
Ya rasa yadda zai yi, ya rasa yadda zai da ƙarshe ce a to ni nake da abin yi.
Tunda yana kwata da ƙarfin tsiyama.
Ya kawai ɗauko makami, Alhaji ya shiga gida ɗaya, ya shiga gidan alhajin guda, ya make shi kawai, ya kashe shi, ya ɗebi buƙata, ya zo aka hidima suna, aka yi komai, aka yi komai normal cikin jin daɗi, hankali kwanci, har ya ajiye rizabi.
Mm. Subhanallah. Mm.
Ka gane ko? Ana nan, ana nan, daga baya bayan ya kusa ƙara, ya ƙara shiga gidan ɗayan da bai taimaka ba, shi ma ya gama da shi, sai ƙara ɗebo abubuwa.
Mm. To.
Ya zo ya tara, ya tara, ya tara, ya tara, yana cewa to in ya je gida na uku nan shi ma ya ƙara da shi zai bari haka nan. To a ga na uku aka kama shi.
Mm. To.
Da aka kama shi ya ce shi gaskiya ɗan fashi, kuma ya zo ya yi nadama ya tuba, amma ya nemi ya shiga wani hali ne, ya nemi alfarman wayannan makwabtan su taimaka mai, ba su taimaka mai, shi yasa kawai yayi wannan abin da yi.
Mm. Na'am. A taimake shi. Mm. Na'am.
Me kake fahimta a cikin wannan kissa? Cewar rowa ta kawo wannan musiba, da sun taimaka mashi da bai yi abin da yi ba.
Ta kawo wannan. Kuma daga mawadata ruwa.
Kuma daga mawadata fa Alaji.
Mm.
Ai ita kyauta wata irin bishiya ce da bishiyan tushenta yana gidan aljanna, amma ressanta ya kwanto a katanga, a irin a ce reshen abu ya kwanto a katanga a doron duniya.
Mm. Mm.
Duk wanda ya riko da kyauta da sadaka, wannan ita bishiyan kamar ya riko ita ne za ta kashe gidan aljanna.
Mm.
Mala kasa mali abdun min sadaqatin, ai sadaka, alheri, kyauta, dukiya ba ta lalacewa saboda wannan. Abin da ke lalata dukiya sai da almubazzaranci.
Ƙwarai da gaske.
Amma ba saboda ka fito ka yi sadaka fi sabilillahi, wa ma tunfiqu min shay'in wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillahi yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun.
Na'am. Na'am. Mm.
Duk wani abu da kuka ciye saboda Allah kuma kuka yi wannan abin saboda Allah, Allah yake cewa zai ribanya muku.
Na'am.
In ka ba za ga mai bara cewa ka ba da kalilan Allah mai da kasira.
Allah ba kasira, na'am.
Eh mana, shi Allah cikin alƙawalin sa ne, in dai ka ba da abu saboda Allah sai Allah ya ribanya ma, ya ribanya maka.
Mm. Sai ya ninka ma.